Assalamu alaikum wa rahmatullah, suna na Fuad Umar. Kuna sauraron mu on Kibla FM. Alhamdulillah. Gabanin kuma mu ci gaba, website na Kibla FM shine www.kiblafm.com. Ku log on kan wannan site mu, akwai shirye-shirye mu daban-daban. In ka miss shirinmu na jiya, na shekaran jiya, na satin da ya wuce, watanni da shekarun da suka wuce, ku hau kan wannan site nan ku search, ya ba ku list of shirye-shirye nan. Ku saulara kan wannan website guda gudan kiblafm.com. Akwai kuma nambobi da ake ya a ɗauka ai kira in mutum kana da wani magana na tambaya ko wani guntun karin bayani, an ba da dama a kira, za ka kira ka yi. Wani shiri na nan, tambaya ne ake kira a yi, ya so wanda ke tare da mu ya mana bayani in kana da tambaya. Da in ba tambayan kuma, sai ka zamo ciki, ka saura cikin wa'anda yake za ku saulara domin masu tambayan su yi tambayan su. Malam Ibrahim Kano shi zai join mu, ya saba yana kasancewa tare da mu on Kibla FM, muna tattaunawa kan topics da dama. Again, za mu engage live kuma wanda kuke saurara mu kuma ku subscribe YouTube channel na Kibla FM, ku danna notification. Sihir ko sihiri, wannan practice wanda yake yana cause ma wasu negatives, yana wato wahalar da mutane da dama cikin rayuwarsu, ya kawo musu problem. Wani na nan yana zaman shi, bai shiga business wani ba, amma da yake sha'anin shi akwai haske, shi a samu wa'anda yake su tashi su saya su ce wannan sha'anin wani, she sun bata shi, she shi su yi mishi sihir, ya kama shi su bata mishi shani. Wani kuma na nan, tana nan wato da lafiyanta, cikakkiyar lafiyanta, ita kuma ga ta kuma kyakkyawiya. Aka kuma wasu sisters da za su ce kaman kai, wannan bauya Allah ga tana da kyau, kuma ga ta nan kuma da sayi, kominta daidai, amma su ba su gan wannan abin nan jikinsu. Daga nan shekaran sun doki mataki wai su je su mata sihir domin su bata mata anya. Wannan hasken da suka gan shi gaba nisa da zai zo zo mata, ya kamata su lallace ta da sihir kafin ta kai wurin nan, ta fita cikin shanin, cikin wannan siffanta da take cikin nan, ta gan alhairin ta bi agu. Akwai su daban-daban daban-daban. Wani kuma, kamar da Malam Ibrahim Kano ya muna bayani in the past on Kibla FM, za ka ganga baban shi attajiri ne, ko babanta attajiri ne, ko uwarsa attajira ce, amma sai a yi mishi sihir domin me? Wasu mutane sun sa idanunsu kan gadon da za a bayar da iyayen ba su na wata rana ba su so wasu su kusa da wannan arzikin ko alkhairin nan. To dukan ga so da yawa ana use sihir, sihir ake yi wannan abin nan. Malam Ibrahim Kano yana nan tare da mu, expert ne field shi ne, ya mana bayani yadda ya kamata. Muna mishi sallama na musulunci, na ce mishi assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, Malam Ibrahim Kano.
Na wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Malam Ibrahim, muna wato fatan alkhairi zuwa ga gare ka da kuma iyalinka baki dai, da fata komi na nan yadda ya kamata cikin ikon Allah.
Na muna wa Allah godiya maɗaukakin sarki, komai namu yana nan lafiya, kuma ne wa masu sauraro da ku kanku wannan tasha mai albarka fatan alkhairi da kuma ku mu cikin walwala da farin ciki.
Alhamdulillah, mun gode maka Malam Ibrahim Kano. Malam Ibrahim Kano, sha'anin sihir, wannan sihir sihir da ake faɗi wan, ni dai gaskiya ban san fieldin sihirin gaba, yadda ake shirya shi, yadda ake wulgawa, yadda ake, wato ban san shi ba sam sam sam, amma mun san dai yana nan domin akwai mutane da dama bin ya affecting su. In suna fada maka maganan bakin su, sai kai zama kawai kana mamaki kaman hai, idan adam dan wanka ya yi tashi ya je maka irin wannan zamba, she kana tambayin question, yar wanki da kuke tare da ta tashi ta tafi gidan boka ko wani wato mugaye masu turu, dukan su turu ne, sai ta yi miki irin wanga abin a ka wonder.
Amma in ka fall victim, bai baka mamaki kuma wasu na abin ya same su, suna cikin wannan wahalar nan. Gabanin mu shiga nisa, Malam Ibrahim Kano, shi sihirin ga da muke jin, sihirin nan akwai wani lokacin da aka ce muna wai ana a shirya shi ta wani hanyar alkhairi, wai domin mutum ka shirya sihirin nan ya zama makai da kanka sarri. Wa example shine wasu da yake suna shirya wasu abubuwa ne, sai su sa jikinsu su ce wannan sihir ya tare, wato bulletin aka buga albaru bai shigansu, ka gani, da sauransu. To akwai wasu kuma sai su ce kuma suna shiryawa su yi wanka da shi ko su yi wani abu da shi, in aka sake wuka aka sauke su bai shiga cikin fatan su, bai yanke, bai shiga cikin fatan. Maganganu da dama. Shi irin wa'annan nan shi kuma yana cikin anyan sihirin nan ne, kuma wa'anda suka ce kamar wa'anga sihirin nan wai na alhairi ne. Ya bayani yake? Ina so a muna a cikakken bayani sannan mu ci gaba da sauran tattaunawar mu. Bismillah, Malam Ibrahim Kano, Kibla FM.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar yadda dan uwa ya magana akan sihiri, wai wanda za a iya nufatarka da wuƙa ya zamana bata kama ka ba, ko kuma bindiga a ce bata same ka ba, ko kuma ta ƙi tashi ma yayin da aka nufe ka da ita, ko kuma ta taɓa kan ma amma shi wannan alburushin ba zai fasa jikin mutum ba. To, irin wannan abubuwa da ake amfani da su suna da nau'ika daban-daban, kuma kowa da yanda ya san su. Amma sau da yawa za ka samu akwai kauce hanya a cikin yin wannan abu. Wani yakan zama shirka ne kai tsaye, wani yakan zama tsafi ne kai tsaye, wani ya zama sihiri. Tsafi akwai baƙin tsafi da ake cewa baƙin tsafi, akwai kuma sihiri wanda shi kamar ɗan ƙarami ƙarami ne ma a cikinsu. Na farko mu ɗauki masu maganin wuƙa. Akwai wanda idan ya haɗa wannan maganin na wuƙa, wanda idan ka ɗauko wuƙa ka nufe shi da ita zaka ga tana ɗiga kamar ruwa a ƙasa. Akwai wanda idan ka nuna shi da wuƙar zaka ga ta lanƙwashe, ta nannaɗe. Akwai kuma wanda tana taɓa shi wuƙar za ta iya karyewa, ya danganta da ƙarfen da ita wuƙar aka yi ta da shi. Akwai maganin farin ƙarfe da suke sha, akwai maganin baƙin ƙarfe da suke sha, akwai kuma maganin sanda da suke sha. To dukkanin wannan zaka ga wani idan ya sha irin wannan maganin akwai abubuwan da zaka ga baya yi, ko kuma akwai nau'in abin da baya ci. Kaga dai nau'i ne irin wannan na a ɗauki hankalinka a mai da kai ka aikata wani shirka. Akwai kuma wanda zai ce maka shi yana amfani da shi ne ta hanyar itatuwa kawai zai sha, to za su bi wannan maganin. To kaga in irin wannan ne za a iya cewa babu laifi a ciki. Amma akwai wanda zaka ga in zai haɗa kamar masu shan ankufa. Ankufa wata bishiya ce suke jiƙa ta su sha, zaka ga mutum in ransa ya ɓaci sai ya dinga karkarwa yana tsuma. To kaga wannan itace ne. Sannan akwai wanda idan ya tashi shan maganin irin wannan ƙarfen za a ce masa ba zai sha ba sai rana kaza kuma ƙarfe kaza. Akwai wanda ma za a ce zai yi yawo a cikin lokaci kaza kuma babu ko sutura ɗaya a jikin shi, haka zai yi wannan yawon. Akwai wanda za a ce mai to in dai ba ka so kowanne irin nau'in ƙarfe ya same ka, to ba za ka dinga yin sallah ba, ko kuma za ka dinga tsallaken salloli. Misali a ce ba zai asuba ba, ko ba zai yi juma'a ba, ko ba zai dinga yin la'asar ba, ko ba zai yi azahar ba, ya danganta da yadda aka shirya mai. A ce ma damar ka yi waɗannan, to ko wannan tsarin da ke jikinka zai karye. Kaga wannan kenan. Sannan akwai layar da idan mutum ya ɗaura ta ta irin wannan maganin ƙarfen in zai fita ko sallah ba zai ba, sai dai idan ya cire ta. Akwai kuma wanda idan ya riga ya haɗa duk suturar da isa za ta yage, sai dai i zauna cikin rashin tsafta kamar rigar fata ko kuma 'yar shara, da waɗannan zai dinga mu'amala. Akwai kuma 'yan taurin da zaka gani tabbas babu shirka cikin abubuwan nasu, sani ne da Allah i ba su shi, sukan ɗauki itatuwa su haɗa kuma ƙarfen kaga bai same su ba. Kaga wannan za mu iya cewa yadda su Da imaninsu da wannan abun shine ya tasiri tare da su. Yanzu kamar kai da kanka, Malam Fuad, sai wani ya ɗauko ƙasa ya baka, ice in dai ka shafa wannan ƙasa, duk sanda ka fito babu makamin da zai taɓa ka. Sai kuma kai imani da haka ka fito ɗin, to wannan makamin ba zai taɓa ka ba. Sannan daga ciki akwai waɗanda za su haɗa magani kamar layar zana, layar ɓata kenan nake nufi. Kamar maganin bindigar da kake nufi, to akwai na bindiga wanda mutuƙar ɓata ne. Ni a nawa ganin akwai wanda in aka baka za a ce bindiga ba za ta tashi ba, in an nufe ka da ita sai dai kawai ta ki tashi ko kuma ta hayaki. Akwai wanda kuma in ya fita ya same ka, za ga mutum yana karkaɗe rigarsa yana zuba a ƙasa, shi alburushin baya ratsa jikin shi. To wannan kaga yana daga cikin nau'in shirka. Akwai yanda wanda suke haɗa shi, zaka ga an ce kamar mu ɗauki layar zana, a ce ka kawo idanun 'ya'yan mage wanda aka haife su a yau ba su buɗe ido ba, a je a ciccire idanun nasu, sai a kawo su, sai a haɗa irin wannan layar da shi. Sannan kuma akwai shi kanshi maganin bindiga da za a ce ka haɗa da abu kaza abu kaza, wannan ba zai same ka ba. A ce ka je ka ɗebo 'ya'yan tafasa, sai a haɗa da wasu ayoyi na ƙur'ani, sai a ce to in ka rataye wannan laya ka fita, to ba zai same ka ba. To kaga wannan in ka kula da shi, tamkar an kwance maka yaddarka da Allah ne, an baka cewa wannan abin da ka ɗaura shi zai kare kan, ba wai Ubangiji ba. To kaga kenan an taɓa imaninka da yaddarka da Allah, shine yake aikata abin da ya ga dama kuma shine yake kaddara abin da ya so. To sannan akwai wanda za a haɗa shi kanshi na bindiga wanda na ce ba za ta tashi ba ɗin, da itatuwa ne da wani abu za a haɗa, amma tabbas za ka samu dole sai akwai laya a ciki, wanda ko da an auna ka da ita za ka ga bata tashi ba, ko kuma in ta taɓa kan za ta dinga cira. Akwai rigar da in aka ce ka sa ka fita gurin da ake wannan harbe-harben, to wannan alsashin ba zai taɓa tasiri a jikinka ba, sai dai in ka cire rigar. Amma za a baka sharaɗi a ce ba za ka yi sallah ba in rigar tana jikinka. Sam sam.
Wow.
To kaga wannan yana daga cikin nau'i na shirka. Sannan akwai wanda idan za a haɗa shin za a ce ka je ka nemo kamar bishiya ko itacen da ko wani abu da tsawa ta faɗa a kan shi. To idan ka kawo, za a ce ka je ka nemo wani ɓangare na wani abu ko wata halittar, to wannan za a iya haɗa maka wannan maganin da shi. To kaga wannan yana daga cikin shirka. Amma idan itatuwa ne mutum ya ɗauka isha kuma ya sami yaƙinin cewa wannan abu ba zai tasiri a kan shi ba, to shi kenan. Ni na yarda cewa ana haɗa maganin bindiga, amma da gaskiya ne 100% da sojoji sun fi kowa neman shi.
Da sojojin kasa
Ko nawa za su kashe za su nema.
Bai kamata ana gana kashin su yaki filin yaki ba ba.
Yawa, ko nawa ne za su nema su je su haɗa shi.
Bi ba na abin nan bai da tabbas, wani lokaci aiki, wani lokaci ya saba.
Eh, dama idan aka baka duka magungunan za a ce maka akwai ɓacin rana, wai wannan ɓacin rana in ya zo zai iya kama ka. To kaga wannan tunda ka yarda akwai ɓacin rana, sai ka bar shi kurum.
Ka bar shi. Ranar za ka bukace shi da zafi, ranar za ka yi ka makabarta. Aga wanda ya salam.
To shi kenan.
Kuna sauraron mu on Kibla FM, suna na Fuad Umar. Tare da mu a wannan lokaci Malam Ibrahim Kano yana warware muna wato tambayoyin da muke aje mishi, kuma bayani ne da yake yana aje su ɗaya bayan ɗaya with intelligence, detailed, domin bawan Allah ne da yake ya san fielding da fielding shi ne, aikin shi ne. Ka gani wannan ya yi very interesting da muka ji wannan bayani. Bi ma'ana
Yawa, sannan Malam Fuad, Ya kamata sauraron ya fahimce mu, ba cewa muka yi babu ba.
na muna ji.
Mun ce akwai, kuma ga hanyoyin da ake bi a haɗa, amma cewa muka yi ba tabbas ɗin zai yi ɗin.
Ya yi swaba. Magana ka gaskiya ne, domin wato akwai wasu, in ka duba cikin tarihi, akwai wasu sarakai cikin tarihin da wato suka zo suka faɗi wanda yake yana da ban mamaki, domin an zata suna da wasu magunguna sun ci cirewan gaba banga, amma sha ware gari kaji an ce an halbi sarki ya mutu, an ja bisa shi sarkin da aka samani kaman ya ci ciwon na baban nan kenan. Bi ma na maganan ka na haka nan ne, yadda ka fari cewa kama akwai ranar da abin zai fail, in ranar nan ya fail aka sake maka ya shiga tumbinka.
Wannan maganan nan, based on history, maganan nan gaskiya ne. Wanda kuke sauraron mu wannan lokacin ga website na Kibla FM shine www.kiblafm.com. Ku log on kan wannan site, akwai shirye-shirye mu, akwai kuma nambobi mu da ake a ɗauka ai kira. In mutum kana da wani tambaya ɗaya ko biyu, za ka kira, an baka dama ka zo ka yi. Amma ba dokan kira lokacin da aka ce sauran minti 5 a gama, sai ka ga wasu sun fara kira, sun fara. Wannan lokacin ba dokan kira. Kuma ba da jimawa ba za ku ji wannan sauran minti 5 da shi yasa duk wanda kake sauraron mu kake da wani tambaya, ka kira mu ka zo ka yi tambayan da Malam Ibrahim Kano ya mana bayani. Wannan wato maganin bindigan nan, ni kamar example, in ka bani gaskiya ban karɓa, ko na karɓi, malam, ban fita in je in tuni fada gaskiya, domin yadda aka buga bindiga pau yake fitan nan, ni ban yadda, zan yi shiru ne, domin kai rigima ka zo aka sake maka, balle irin wasu bindigogin zamanin nan wanda aka sake su suke gudu, albarun aka sake suna fitowa ne. In kai rigima aka sake maka irin wannan bindigogi, malam, ka ji jiki. Kuma abin da ke cikin ne, kagan abin ya fail, yana da lokacin da yake bai aiki, kamar da Malam Ibrahim Kano ya yi magana. We out of days na akwai ranar da bai aiki, ranar nan ce zama kan ranar da kake bukatan shi, ranar na abin bai aiki. Kagan gaskiya abin nan muhimmanci shi ma duka ma yana da questionable muhimmanci shi duka, domin za mu move on kan wani wato tambaya kuma daban. Muna ji wani noise da ke fitowa bayan Malam Ibrahim Kano, muna so ya gyara sayuwan shi da kyau, ya so mu ci gaba. To yanzu ya yi perfect, eh, yanzu ya yi perfect, ya maintain shi hakan ga. Malam Ibrahim Kano, ga wata ko sunanta Sister Sadiya, wai tana sauraron mu daga wato ina ke ga, wai daga ina ke ga, Norway take sauraron mu. Wai ta ce wai very very funny, wai very funny ne batun bindigar na. Eh, gaskiya ne, domin abin da zai fail ranar da kake bukatan shi bai aiki. Kai, in kana da wannan abin ma, kaka toni fada, kaka toni kowa fada, domin ran da za a sake maka, maybe ranar na abin zai shiga tumbinka. Ka kama bakin ka kai shiru kawai, ka bar wa Allah sauran da yi maka yaki. Amma ka zo da rigima, he he he, ka ci maganin bindiga. In ka duba cikin tarihi, sarakai da yawa na nan an kashe su irin kashin walakanci, a sauke mai shi wuka cikin cikin shi, a bindige mai shi, a yi mishi walakanci. Amma wannan sarakan nan, kafin wannan abin ya cika da su, an ce suna da magunguna, sun ci maganin bindiga, hey, sun ci maganin wato wuka, sun ci maganin, hey, a ma sauro mai ci mutane, mosquitoes, wasu sun ci maganin su duka, amma sai a kwantar da su easily. Yasa wannan ya ba da confirmation kan maganin na haka nan ne. Malam Ibrahim Kano, shi wannan sihir, kamar da na ce muna ji wani noise bayan Malam Ibrahim Kano, muna so ya magance wannan abin, ya so wani feedback ne da ke shigowa, mu ji shi da kyau. Kuna sauraron mun Kibla FM, za mu ƙoƙari mu bari ya stabilize wannan position na ya so mu ji shi da kyau, ya muna sauran bayani. Wanda kuke da tambaya kuma za ku turo tambayan nan, ya so Malam Ibrahim Kano ya muna bayani. Ina ce sauran muna kamar 15 minutes or so mu gama wannan tattaunawa, shi yasa ba enough time, in an kai ta ƙarshen nan ya yi too late. Malam Ibrahim Kano, wato shi wannan sihirin ga, wani na nan suna zama cikin gidansu, she kagan kama lamarinsu ce sake, umma lamarin ta sake, uba lamarin shi sake. A wayanda suke nisa sukan gan kaman kai baban ga shanin shi ya wani sake, ga behavior nan. Matan kuma daga sama shaninta she sake. Misali, an ba mu wani labari, wata bauyan Allah da take tare da mijinta. Da take tare da mijinta suna nan zama mai kyau, wato mijin na aiki, yana duban iyalin, komi da komi nice. To da suke wannan zaman, da ana na ana na, she mijin ya zo ya rabu da matan nan. Da ya rabu da matan nan, me ya same shi? Me ya same shi? Abin da ya same shi shine me? Ya koma shaye-shaye. Da ya koma shaye-shayen, matan kuma ita ta doki 'ya'yan nan, 'ya'yanta guda biyu, Ita kuma ta koma da su wani wuri daban. 'Ya'yan nan kuma sai suka fita cikin hankalinsu, suna yi wasu behavior da ba shi cikin. Matan ga kuma sha a ganta cikin gari kuma ta aza duwatsu kanta, wata na sayar da abinci. Amma duk wanda ya gan tana tallan na ya san kamar duwatsu ke kan matan nan. Ta zo ta ajiye shi bakin anyan jirgi, tana kara wa zuwa sai abincin ga abincin fresh, abincin ga kaza, fresh fruit da sauransu. Amma duwatsu ne ake kallo. Mijinta da ya shiga shaye-shaye, in ya zo zauna wurin nan, shi bai gan kamar matan ga abin da take yi. Matan kuma ba ta san abin da take yi ba, ‘ya'yan nan kuma ba su san abin da suke yi ba. Amma waɗanda suka wuce duka suna gan kamar, hey, family ga sun fita cikin yadda aka san su, shaninsu ya bata. Malam Ibrahim Kano, in aka yi ma mutane irin wanga sihirin, ana bata kwakwalwansu ne kuma ne yanda yake su ba in ba su gane, domin ga 'ya'yan ba su ganewa, umman ba ta ganewa, baban kuma bai ganewa. Wani irin sihiri ke ga? An muna bayani. Bismillah.
To, shi kamar sihiri nau'ika ne daban-daban. Kamar yadda kake ka kawo cewa mutanen gida suna zaune lafiya, miji da matarsa da iyalin shi. To sai a wayi gari sun shiga wani hali, wannan kuma ake zargin cewa wannan abin sihiri aka zo aka yi musu. To yanda irin wannan abu yake kasancewa shine kamar uba da 'ya'yan shi sai Allah yi musu rufin asiri, suke zaune lafiya.
Bismillah.
Suke zaune lafiya da iyalinsu kuma suna cikin farin ciki kullum. To za ka iya samun wani ɗan uwa ne ta ɓangaren uban, amma yana baƙin cikin yadda shi wannan mijin yake son matar shi. To don haka sai ya fara tunanin wace hanya zai bi ya haɗa su gaba a tsakaninsu, shi ya ji ya tsani wannan matar, ita ma ta ji ta tsane shi. To hanyar farko, nau'i na farko, akan bi a raba shi ita matar da mijin, a cire son shi daga zuciyarta, ta inda ko magana ta zo take mai sai ya ji kamar tsawa take mai, tsakanin shi da ita kawai tsawa ne da faɗa. Wata ran ta kuka ta rasa me ya haɗa ta da shi. In ta ka abinci ta ajiye mai sai ya tsaki ya tashi ya ki ɗaukan wannan abincin, ba zai ci ba. Kullum faɗa yake mata. To kaga wannan shine sihiri na ɓata tsakanin ma'aurata, akan yi irin wannan. Sannan abin da suke yi shine ba wai
Na.
Yawa, ba wai ɓata ƙwaƙwalwa suke kai tsaye ba, tunanin suke ɓatawa. Tunaninsu mai kyau shine za a ɓata. Sannan akan zo a shiga tsakanin uba da uwa da nata 'ya'yan. Gashi 'ya'yanta ne amma ba za su iya mata biyayya ba. Duk abin da take so su yi ba za su yi mata ba. Kuma duk abin da ta sa 'ya'yan ba za su yi ba, har wata ran ɗa yakan iya fitowa ya yi fito na fito da baban shi ya gaya mai magana mara daɗi. To shi wancan wanda yi sihirin to burinsa ya cika kenan, ko kuma ya watsa wannan dangin duka. Uban yana zuwa aiki sai ya ji baya son aiki kwata-kwata, har ma a kore shi gurin aikin, sai ya dawo gida ya zauna. Ya zama cewa baya son fita waje, ko an ce fita waje ba zai iya fita ba. Kullum sai dai ya zauna cikin kunci da shi da wannan matar. In ta ce ka fita ko ɗan wani abu ka samu ka yi, da ya leƙa waje sai ya dawo gida ya zauna. Kuma ba abin da ke tsakaninta da shi sai faɗa. Abin da baya mata na zagi izo ya mata. Kaga an ɓata tunaninsa kenan. Sannan su ma 'ya'yan akan zo a sa su cikin wata harka ta shaye-shaye. Za ka ga 'ya ce mace amma ta koma tana neman maza, saboda an tura mata wasu shaiɗanu a jikinta. Ba abin da take sha'awa irin namiji ya zo ya kwanta da ita. Iyaye su yi iya faɗa amma ba za ta bari ba. Wannan kenan. Sannan wanda ka faɗa, wanda mace za ta ɗauki kaya ta koma gefen titi tana tallan abin da ba shi ne ba, wannan haukatawa ne. An haukata ta kenan. Tunda tana ganin ta ɗauki ƙasa amma abinci ne, kaga an haukata ta. Shine wai ba a haukata ta duka ake so ba, a mai da tunaninta ya koma na 'yar shekara 3, shekara 2, shekara 5. Su ne za ga suna tuwon ƙasa, suna cewa a siya, in sun gama kuma su zubar. To wannan tunanin za a mai da ita kai, iya ganinta abinci ne take siyarwa. Wannan yana daga cikin nau'in sihiri da ake dan a ɓata tsakanin mutum da iyalinsa. Akwai kuma wanda ake yi wa su yara ƙananu. Za ka ga cewa gashi yaronka ne, yana da ƙoƙari, kowa ya sani Allah ya baka ‘ya'ya maza, to sai a yi ƙoƙari a sanya su su zama daƙiƙai. Duk abin da za a yi a makaranta ba za su gane ba. Kai ta kashe kuɗi, ranka yana ɓaci. To wannan yana daga cikin abin da ake so idan ‘ya'yanka sun taso kada ka more su. Tunda Allah ya baka ‘ya'ya ne maza, ana sa rai zaka ji daɗi wata rana da su. Wannan shine babban ɓangare da suke ɗauka su yi sihiri da shi su ɓata tsakanin mutum da zamantakewarsa. Sannan akwai wanda kana sana'a, sana'ar da kake yi tana ci gaba, ɗinki kake yi, ko kuma kasuwa kake yi, ko kuma gyaran ma mota kake yi, ko driving jan mota kake kana tuƙi. To idan aka tashi ma wannan asirin sai ka dinga yawo ka wuni ba wanda zai hau motarka. Duk sanda ka tashi yin ɗinki sai ka ɓata kaya, ko kuma ka zama disappoint, ka zama mai ɓata alƙawari, mai saɓa alƙawari. Duk sanda aka kirawo ka aka ce ma an kama ɗinki, to mutum fa ba zai samu ɗinki ma, kwastoman ka sai ta tafiya a hankali suna ɓacin rai da kai. Sai ka wayi gari ba kowa a gunka, daga keke sai zare kana zaune, ba wanda zai kama ɗinki. Sannan idan kasuwa ce, yanda ka buɗe shagon haka zaka dawo ba mai zuwa ita ya kayanka. A haka a haka in haya kake tana cinye jarinka, sai ka wayi gari ba jarin ba kaya, kuma mai shagon wanda i baka hayar ya zo ya ce ka tashi. Wannan kenan. Akwai wanda akan yi haka kamar abokan kasuwa. Akwai kuma wanda idan ya zo ya ka kasance kana da mutane, shine ake ta a raba ka da wannan mutanen, sai a yi maka wani asiri wanda gabaki ɗaya mutanen da suke tare da kai sai ka ga gaba ɗaya suna jin haushinka, ka rasa me kai musu, haushinka suke ji. Su in an tambaye sai su ce ba su san me suka yi maka ba, sai kaga kowa ya ɗauke kafa ya daina zuwa inda kake, kasuwancinka sai ilalace. To akwai wanda sukan ɗauki wannan matakin, kaga sihiri ne wanda ake aikata shi kuma mai muni. Sannan akwai wanda yakan yo sihirin a hannunsa. Idan kai ɗan kasuwa ne, kamar kana da babban provision shop ne, wani abu ne da kake karɓar kuɗi ka tara, sai iyo sihirin a cikin kuɗin sai ya baka, da ka jefa a naka kuɗin, in Allah ya da ka daina ganin ci gaba a kasuwarka, komai naka baya zai ta yi, har i zamanto cewa shagonka ya lalace, sai dai ka rufe a dinga cewa da ya tara dukiya. Ko kuma ya gaisa da kai da sassafe zai zo kana shago sai ya miƙo ma hannu, salamu alaikum, da kun gaisa to shikenan, sai dai komai naka izo ilalace ka koma da baya. Wannan shine abin da suke cewa sihirin ɓata kasuwanci. To akwai waɗanda suke aikata irin wannan. Shi yasa a koda yaushe wanda ya san yana harka irin wannan ya tsaya da kyau wajen azkar, wajen addu'o'in safiya yammaci, neman tsarin Allah daga irin wannan makiya. To Allah sai ya baka kariya mai yawa akan abin da ka sa a gaba. Akwai kuma wanda za a yi maka ba wai a ɓata kasuwarka ba, kai da iyayenka za a shiga tsakaninka da su. Mahaifiyarka kurin sai ta dinga jin haushinka, mahaifinka ya dinga jin haushinka, ka rasa me kai musu. Kan ma ka dinga tunanin wai anya su suka haife ni, anya sun haife ni kuwa, ni ba sa so na. To wallahi kawai sihiri, ba mamaki da sun fi son ka, kuma ƴan uwanka za su zo na su yi ma wannan abu kawai dan a ga an tsane ka din. Har ka ji ka tsani kanka, ka shiga kunci, ka rasa me ya haɗa ka da iyayenka. To wannan ya fi hatsari ka saba musu.
Akwai wani na nan dan wanka ya je ya yi sihiri nan domin iyayenka ka so mu samun matsala da su.
Idan ka lura ƴan uwan Annabi Yusuf ba su suka jefa shi a rijiya ba?
Gaskiya suna sun su yi abin da ya fi wannan, gaskiya ne.
Suka ce kashe shi za su. To akwai ɗan uwanka da zai haukata ka, akwai ɗan uwanka da zai karya kasuwancinka, ya ma asiri kasuwarka ta karye. Akwai mutumin da muka je za mu ɓata mai wani aiki da aka mai, matar take kuka, baya fita waje, kullum a ciwo ike. Wansa ne, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya da shi. Shi sana'arsa da ike sai da rodi yake, rodika haka. To Allah ya ba shi kuɗi. Shi wansa ya zo a sihirin nasa sai ya ɗora a saman ɗakin shi a cikin ƙwarya da layu da allurai da yawa. Wannan mutumin ya kwanta yana ta ciwo, kasuwar shi duk ta lalace, sai da ya zama bai da jarin komai, ya tafi a magani. Lokacin da aka zo ake mai karatu ana magani, iska ta bayyana ta ce ga inda aka yi, ga wanda isa ta, kuma da aka hau saman haka aka samu wannan ƙwaryar da wannan abubuwan a ciki. Wansa ne, uwa ɗaya uba ɗaya ya mai.
Don haka idan iyaye, abu ne da ake buƙatar iyaye su daidaita tsakanin 'ya'yansu, kada irin wannan abun ya shiga tsakani.
Irin wannan kiyayya mai zafin ga da zai ina da sad, yana da very sad. It's very sad, yana da very sad. Suna na Fuad Umar, kuna sauraron mu on Kibla FM. Website na Kibla FM shine www.kiblafm.com. Ku log on, ku yi amfani da shirye-shirye mu. Akwai kuma nambobi mu da za ka ɗauka ka yi kira in kana da wani tambaya da kake son ka yi, za ka kira ka zo ka yi tambayan nan. Ina ce saura muna kaman minti 15, 15 minutes. Mun kara na da 15 minutes, bayan wannan mun gama wannan shirin ga. Mana Ibrahim Kano, kagan wannan abin da dan wanka zai yi maka ko yar wanki ta je ta yi miki irin wanga sihiri domin su batan. In sun yi wannan abin nan, in aka je bata sihirin nan, ana ya a mayar da shi kan me shi, ko dai a in kuka zo za ku bata shi, kuna bata sihirin nan ne ku ta kanku? Akwai anyan da aka yi a ce kamar tun da wani ya yi abin ya koma kanshi kuma ya koma kan mai shi kuwa mai shi ya wahala. Ya bayanin yake? Na'am.
Na'am. To akan yi haka ɗin, amma ba amfanin haka ɗin. Saboda kawai gara a ɓata ɗin kawai, kuma mutum ya samu tsarin da ko an yi mai nan gaba ba zai tasiri a kan shi ba.
Amma ramawa ka ce za ka mar da mishi shi kuma ya ji jikin na wannan nan baka ba da
Bata lokaci. Bata lokaci ne.
A inda ai Allah ya ce in aka maka buka karama ko dai?
Eh, idan aka bata ɗin ma yakan koma kan mai shi ɗin.
Na'am. To ga wani kira kan line, za mu doko kiran ga mu ji bakin mai shi. Salamu alaikum. Ya suna, daga nake kira?
Assalamu alaikum, Malam Fuad Adam.
Wa alaikum salam, ya sunanka, daga na kake kira?
Sunana Muhammad Musa, ina kiran ku daga Lagos, Nigeria.
To Malam Muhammad Musa, duniya ana sauraron kan Kibla FM. Bismillah.
Malam Ibrahim Kano, ina maka barka da zuwa kuma ina maka barka da aiki. Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Na'am, amin.
Kuna godiya.
Tambaya na anan shine bisa irin bayanai da malam ya yi. Shin akwai irin asiri aka ma mutum ya bar gida kwata-kwata, ya manta da yan uwa da iyaye gabaki ɗaya, ya manta da kowa da kowa, kuma har kusan shekara ɗaya yanzu baya gida? Sannan kuma idan har hakan ya faru, wani taimakon shi malam zai bamu a samu wannan bayar Allah ya dawo, ta dawo gida?
Very good question. Tambaya ne mai kyau. Malam ya muna bayani. Mun gode dan wannan da ya daga Lagos. Malam, akwai abin da yasa na ce tambaya ne mai kyau. Ina son ka riƙe tambayan nan yanda ya kamata. Ya so wato in kara wani magana kuma ɗaya ko biyu. Kuma a monitor wato social media team wanda zai rubuta wani abin da yake be da relevant a block wannan individual na. Muna roka yi wannan. Malam Ibrahim Kano, ka gan tambaya, abin da yasa na ce tambaya ne mai muhimmanci. Shine wato kagan akwai wani su na nan wai ana ya a yi rancen kuɗi a taimaka musu su yi tafiya kuma su tafi wani wuri kasan waje su je nema, sai su zo su manta kuma kamar akwai ma wanda ya kamata su taimaka musu. Mun taba ji an ce wai ana yi ma wannan mutane na irin wannan sihirin na yanzu ka tafi gan kamar ba su da wani alaka communication su da family, wai doki wani wato $1 ba wani dan wanshi daga Nigeria ko Ghana ko wani wuri cikin Africa ya aika mishi daga ƙasar waje, ba su yi duka. Yana cikin abin da ya sa na yanka wannan tambayan ga yana da muhimmanci, ai mana bayani. Bismillah, Malam Ibrahim Kano.
Na, kamar yana dan uwa ya tambaya cewa ana iya wa mutum irin sihiri ya bar gida kuma ya mance da yan uwan shi. Ana yi, nau'i biyu ne ko uku. Akwai wanda ake ce mai kuciya. Akan samu tsuntsuwa a haɗa ta da wani abu da ya shafi shi wannan mutumin, a ɗaura mata laya. To duk inda wannan tsuntsuwar ta je, shi ma haka zai je a ƙafa, wani sai ya hallaka ma a hanya. Haka akan yi. Idan ka ga ya dawo hayyacin shi, wannan tsuntsuwar ce ta mutu. Akwai kuma wanda ake zuwa a yi musamman a ce an mutu an bar wani gado da shi ba a so ya tambaya, kamar a ce shi ubansa ya mutu ya bar shi shi kaɗai, kuma ya bar wani gado mai nauyi, Da zai iya arziki in ya same shi. To akan yi irin wannan asirin, shi tasa mahaifiyar da za ta iya magana sai a rufe bakinta ko a susuta ta ta hau ta zamanto ba ta da hankali, ba za ta iya wata magana a kai ba. To idan aka yi wannan, shi kuma idan an ga ya jajirce a kai ɗin, sai a kore shi daga garin. Malam Fuad, idan ya bar garinsu ije wani garin ya zauna, a nan zai rayu, a nan zai mutu. Idan ka mai maganar danginsa sai ya sa kuka, ba zai je ba. Akwai mutumin da na san shi yana nan zaune kusa da mu ƙasanmu, ya fi shekara 30 aka ce a nan. Har an shirya za a kai su garin su ya ta kuka, sai ƙyale shi aka yi, ba zai je ba, bai ma san wa zai nuna ba, ya mance dangin an je. To ana yin irin wannan, kori mutum daga gari ko daga cikin.
Na'am, a gyara sayuwa, wai ana yayi dan wannan, wai ana yayi mugayen mutane, wai suna yi, suna su yi wannan sihirin nan, mutum ya bar gidan shi ya koma wani wuri nisa, ya je mutu wurin nan, bai so ma ya ji batun family. Wani zai je mutu wani wuri, alien world. Malam Ibrahim Kano, ka ci gaba da bayani, bismillah.
To ana yin irin wannan asirin. To idan an yi shi, akwai hanyar da akan bi a ɓata shi. Na farko akan bi ta hanyar Ƙur'ani, a ɗauki lokaci akan yi, to irin wannan yakan ɓaci mai shi ya dawo gida. Akwai kuma wata hanya daban da ake bi, shi ma in Allah isa aka dace sai ka ga wannan mutumin in yana da rai ya dawo gida. Kuma ya dawo ya zauna, wannan abu ya ɓaci a jikin shi in ya ci gaba da shan maganin da zai ƙara lalata wannan abun da ke tare da shi.
Wannan mutane
Wannan hanya da na faɗa ta ƙarshe, sai an tattauna da shi wanda aka yi wa abun.
A fahimci situation da.
Ko su waɗanda aka yi wa abun sun ba da bayani.
Masha Allah, Malam Ibrahim Kano, a wato abin da nake jin daɗi cikin bayanin shi shine shani wani boka boka wani wato no bai ba shi ciki, yana wato aikin shi ne da ilimin da Allah ya bashi da wannan baiwan da ya bashi game da wannan shani iskoki, sihiri da sauransu nan. Yana da at times yana da ban mamaki. Abin da yasa na ce yana da ban mamaki ne domin ka ga wasu suna nan wato empty, ba su san fielding ba, amma sha ka maka wani batun jini jini jini. Amma na Ibrahim Kano ba batun wannan jini jini na, amma sai kaman ga result. To wannan shi na bar kana gan kamar lalle maganan da ya fada a while back on Kibla FM, wai ba wanke dauda da dauda. Duk wanda ya shiga da kan wannan anyan boka boka, bai kawo maka biyan buƙata ko alkhairi, zai kawo maka sharri, zai kawo maka kuma baya da hushin Ubangiji. Malam Ibrahim Kano, wato ga potentially final question ko tambayan da zai yi. Waɗanda aka yi musu wannan sihirin, she suka bar gidansu, suka shiga wani wuri yawo da sauransu. In za a magance abin na a kara wannan kakarye wannan sihirin, sai an gan mai shi da yake a kamo shi sannan a yi, ko dai a'a in dai mai shi ya bace ni kuma za ya a magance abin nan har Allah ya mai da shi gida duk inda yake a cikin ƙasar ko cikin duniya. Ya wannan magana yake, Malam Ibrahim Kano?
Yawa, akwai abin da idan aka riga aka shirya, in Allah iya in dai yana da rai zai dawo kuma zai zo har gida gun ƴan uwan shi. Ko aron kuɗi zai yi ya zo gida gun ƴan uwan shi. In kuma bai da rai ba zai zo ba. In kuma yana da rai Allah bai kaddara zai daɗin ba, ba zai dawo a wannan lokacin ba. Amma abin da aka yi ɗin yayi ɗin ko yaushe za a iya gani.
Shi da kanshi zai zo gida.
Da kanshi.
Very interesting. Very, very interesting. Kuna sauraron mu on Kibla FM. Sunana Fuad Umar. Website na Kibla FM shine www.kiblafm.com. Ku log on kan wannan site, akwai shirye-shirye mu kala-kala wanda za ka search, in ka je wurin ka search ya baka listing nan daban-daban. In ka min shirinmu na jiya, na shekaran jiya, na satin da wuce, watanni da shekarun da suka wuce, a ku hau kan wannan site nan kiblafm.com, ku search, ku listen from A to Z. Sannan kuma YouTube channel na Kibla FM, ku kuma subscribe wannan YouTube channel. Don kuka subscribe, ku danna notification. Akwai notification na wurin nan, kuka danna wannan notification, in aka soma a shirye-shirye aka push transmission kowane ɓangare, ka samu alert, ka be a part of tattaunawar mu.
Lokacinmu ina ce ya kai, amma ga tambayan wata bauyan Allah ga bari in karanta nan. Wai sunanta Bilkis, wai tana saurara ma wannan lokaci cikin kasarmu USA, tana cikin Long Island. Take tambaya ta ce, Malam Ibrahim Kano, sihirin sai mutum ya samu wani abu ya sha zaya a karye shi? Abin da ya sa take tambayan, ta ce wai tana da wani sistanta da take da wani alama kamar an mata sihiri, amma a bata wani abu ta sha nan is impossible, baya bata, domin yanda take, wai yanda take rigima take handle su in za mata wannan taimakon yana da ban tsoro. Amma akwai yanda za a taimaka mata ba sai an force an bata wani abu ta sha ba. Ya bayani yake, Malam Ibrahim Kano? Bismillah.
Dama ɗayan biyu ne.
Kace dama ɗayan biyu ne.
Eh, ko kuma wanda za a bata a sa mata a cikin ruwan wanka ba tare da ta sani ba. Sai ta dinga wanka da shi. Ko kuma wanda za a yi shi a gidan gabaki ɗaya sai ya shafe ta. Ko kuma wanda za a ganta gaba da gaba a yi mata magani. Akwai duka waɗannan guda uku. Wanda za a sa mata a ruwa ta yi wanka da shi ba tare da ta sani ba, wanda za a yi amfani da shi a gidan ba tare da ta san dan ita aka yi ba. Da kuma wanda za a iya sanya mata a cikin man da za ta iya shafawa. To kaga wannan dukkanin shi yana da tasiri mai girman gaske.
Na'am, na'am. Masha Allah. Kuna sauraron mun Kibla FM, suna na Fuad Umar. Ga final column da za mu ɗauko. Salamu alaikum, ya suna, daga nake kira?
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Shehu Fuad, kuna tare da Shehu daga Spain.
Shehu daga Spain, muna maka fatan alkhairi a wannan lokacin Kibla FM. Malam Ibrahim Kano kuma yana sauraron ka. Ci gaba.
Masha Allah. Mun gode. Alhamdulillah. Wannan programu na ji daɗi ƙwarai wallahi. Ina gaida Malam Ibrahim, Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin, amin. Amin.
Saboda program ne wanda yake abu ne wanda yake cikin zamanin ga da muke, Shehu Fuad, abin da ke tafiya kenan.
Ina da ban tsoro.
Abin da ke tafiya cikin al'umman annabi yanzu kenan. Ka gan yaya ko kani, kani ko yaya.
Suna ma junansu sihiri.
Ya zo Ya baka mamaki ma a ce har a ce da yana aiwatar da kiyayya tsakanin shi da mahaifan shi, da uwa ko uba. Ba don komi ba, saboda abin duniya shine arziki. Shehu Fuad, wannan magana ina jin waton abu ne da yake na gani shi da ido na biyu.
Subhanallah.
Wani bawan Allah ne da yake iyayen shi sun haife shi, sun yi wahala da shi, suka rayar da shi, Allah ya rayar da shi ya kai inda ya kai da matsayi. Da yake wayannan iyayen Allah ya yi musu arziki, kuma su biyu ne an ka haifa, su biyu aka haifa. To shi wanga da yake babban, shi waton kiyayya ya shigo cikin zuciyan shi. Da kiyayya ya shigo zuciyan shi, yanzu me zai yi? Shi ya nemi hallakar da ma iyayen gana shi.
Subhanallah.
Eh, ya nemi hallakar da su. Me yasa ya nemi hallakar da su? Saboda ya gadi arzikin gaba ɗaya, saboda shi ne babba, mai bin shin kankane ne tukunna.
Too bad.
To Allah kuma da yake karimun rahimun bai bashi sa'a ba.
Na'am.
Uwa dai ya rashe ta, to amma uba ya saura. To kaga still buƙata bai biya ba kenan, tunda uba na nan.
Gaskiya ne.
Shi kenan a kwana a tashi, shi Allah ya jarrabe shi, shi kuma da wata cuta na taba hankali.
Abin ya dawo kan shi.
Wato, eh, Shi kenan, Allah kenan.
Na'am. Allah kenan, bai bacci.
Cikin wannan cutan da ya taba shin, shi ya faɗi abin da ya aikata.
Na'am. Subhanallah.
Kasan Allah ya gagara.
Ya faɗi abin da ya aikata kuma ya nuna bokan da ya mishi wannan dabara.
Ya taimaka musu suka kashe mahaifiyan shi.
Eh, ƙwarai.
Subhanallah.
Kuma an ka tambayi shi boka, boka kuma ya tabbatar haka ne, kuma ya nemi gafara da yafewa bayan ya aiwata.
Ta kiyoma ko magana.
Babban magana.
Akwai magana.
To saboda Allah ka lura da wanga abin da ya afkunga.
Na'am.
Yau a ce iyayen duk ka rashe su, ka mallaki arzikin. Kanin ba batun kanin ciki, kai dai mallaki arzikin. Shin ka dawwama duniya kai? Ba ka dawwama. Ba ka dawwama. To shi yasa wanga topic ya yi very very important. Abinda nake roƙon Malam Ibrahim, wato ya educate muna al'ummanmu na yanzu, maza, mata, yara da manya, a ji tsoron Allah.
Na'am. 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 Gaskiya ne.
Mu ji tsoron Allah, mu guji wanga dauda na duniya.
Saboda wani abin duniya kadan dan wanka, wani na nan ma ka mishi wani alheri kadan, amma shi ya je gidan boka wa a je a yi maka wani abubuwa, ka mishi abin da yake yafi karfinka.
Abin da ke tafiya kenan.
It's too sad.
Abin da ke tafiya kenan. Yau ka duba yanda muke kasan waje nan, mai yiwuwa ne wani bawan Allah ya yi wahala, ya doki ya ba kani ko yaya, karɓi duba mu yi kirki mu duka. To amma ya kai ka gidan boka kai, imma a bar ka Europe ko kuma a'a a kashe ka nan wurin.
Kai, kai, subhanallah. It's too bad.
Ba saboda komai ba, saboda ya mallaki arzikin.
Gaskiya ne.
To me za ka faɗi da Allah?
Me za ka je ka faɗi
Shi yasa Malam Ibrahim ya yi ƙoƙari ya educate mu, ya educate al'umman Annabi ƙwarai.
Mun gode maka ƙwarai, Shehu daga Spain, da wannan contribution. Allah ya saka da alkhairi. Dan wa wato contribution da ya zo da shinga mai tsada ne kuma very very interesting. Wai wannan ya shaida ne fa jama'a wanda kuke sauraron mu on Qibla FM, ya shaida abin da aka yin ga wani mugun mutum saboda abin duniya ya je ya yi mamman shi sihiri suka kashe man. Shi wannan dan ya shaida suka kashe man, ya je ya yi kuma ƙoƙari ya kashe baban da sihiri, baban ya survive, bai samu baban ba. Ana nan ana nan shi dan ya zo ya yi ciwo, ya fada da bakin shi kamar ya je da umman shi wurin boka ya kace ta da baban, amma ya yi nasara ya kashe uwar, uban ya kasa. Ya fada da bakin shi ya gwada kuma bokan da ya tafi wurin shi, bokan kuma ya zo ya ce gaskiya an yi da shi, ya nemi gafara. Wannan bawan lawi ya shaida. Malam Ibrahim Kano, abin yana da ban tsoro. Bismillah, ai mana bayani.
To, dama yana daga cikin abin da na so na ƙara, amma alhamdulillah wannan ɗan uwa da ya fito da wannan magana, Allah alkhairi. Yara sukan yi ƙoƙarin yi wa iyayensu sihiri irin wannan. Zaka samu babban wa ko mai bin shi ya sihirce iyayen, sai abin da ya ce za a yi a gida.
Kibla FM.
Ko menene sai yanda ice wa iyayen shi za su yi amfani da shi. Shi sa musulunci ce duk wanda ya kashe mahaifinsa to bai da gado. Duk wanda i wannan ya kashe mahaifin shi bai da gado.
Duk wanda ya kashe bai da gado.
kaga kenan Eh, ba zai ci gado ba.
Na'am.
Kwata-kwata an cire shi a ciki. Wannan shine abin da shari'a ta tabbatar. To, banda wannan irin wannan abin da 'ya'ya suke wa iyayensu. Kaga kenan an tsallake yan uwa, an tsallake wa, har ɗa zai zo wa mahaifinsa dan i mallake shi, musamman in yana da dukiya.
Na'am.
To idan mutum Allah ya bashi abin duniya, su 'ya'yan abin da suke mancewa shi wannan mahaifin kafin su zo duniya ba wahalar da bai sha ba, kuma in sun yi haƙuri dan su ya tara, zai ci ne shi kaɗai.
Gaskiya ne, kai haƙuri.
Da zarar ya kai shekara 60 ma da yawa za a ce daina cin kaza, daina cin kaza, su suna ci.
Banda wannan, Malam Ibrahim, a ce mutum ma ba batun kuɗi ba, kana ga ummanka da ubanka suna raye, me ya kai kwanciyar hankali ka yi musu abin da za ka kai musu na taimako gwargwado? Me ya kai mutum kai ka ce wai saboda uban yana da wani gida da ya gina, wani business, kana son ka kashe shi domin ka doki wannan abin kwana nan za ka ci?
Annabi ya ce duk mutumin da ya riski iyayen shi a raye bai yi musu abin da suka ce mai albarka a shiga aljanna ba, ya ce Allah ya nisanta shi da aljanna. Haka annabi ya ce.
Ka gani, amma gashi wasu suna kashewa da wangan ga shi ya kashe mu ya fara da bakin shi.
Wa kashe man shi?
Ni Malam Fuad, ina ga duk wanda yake kashe mahaifansa, ni ina zargi ma anya ɗansu ne.
Ye, abin yana da ban tsoro, inda manka ne ko babanka ne ka je ka aikata wannan abin. A kasan duniya, wato in mutum ka zama very greedy, ka zama very wato ka yi bugu cikin shanin duniyan nan, za ka aikata irin wannan abin sauƙi, domin ko wani na nan dole ne cikin rayuwar shi ko wani rayuwar da yake so ya live, yana cikin gidan bisa shi yanzu na kan baban ya daɗe cikin gidan nan, ka gani ya daɗe. Wani labari da ya kuma shi kuma baban da ya je ma baban wato magani, baban ya mutu. Da baban ya ki mutuwa yana nan, to shi yana kai baban appointment in hospital. Da baban ya jima bai mutuwa kawai, she yanzu aka ce mishi baban yana ciwo, yana ciwo, da su ba ya zo bai zuwa. She ya jira da sas da sas da a sa garin Allah ya waye, she ya zo. In ya zo kuma yana fata ya zo ta da gawa, she ya zo garin gawa baban ya saya warki yana zaune. Haka yi ko Allah sai domin ya san ya zo da su ba ne sun je da shi hospital, ya sa shi ya zo garin Allah ya waye, fatan shi ya zo ta gagawa kawai su je su bisa ya karɓi gidan bisan kawai shi mai ci duniyar shi. Very sad. Ga wani bonus column, caller ta ƙarshe ke ga mu ba mai shi wani minti da mu ji bakin shi. Salam, ya suna, daga nake kira?
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ni ne Muhammad Awal da nake call daga Netherlands.
To dan wa muna maka barka da warhaka on Kibla FM. Malam Ibrahim Kano shi kuma yana sauraron ka. Go ahead.
To farko dai she mu gaisuwa muke wanga zuwa da kai Fuad Umar da Malam Ibrahim Kano, kuma Allah ya kara shi.
Amin.
Wallahi muna gaisuwa da irin ƙoƙarin da yake muna, ya zo yana walwale muna ababai.
Masha Allah.
Ina da dai tambaya biyu da nake da shi. Shine na farko, ina tambaya kaman wani na nan kaya ka je ka doki gidanka ka ce da ka je ka karɓi bashi, kuma ka zo kana wahala, wallahi ba ka biya wannan bashi har ka doki gidan, kuma mai shi ya baka terms ne har ya zo ya kai time nan, wato da ya kamata ka kawo mai kuɗi ka karɓi takardan gidanka, wallahi ba ka biya, shi mai ya doki hannun shi biya kan gidanka. Wannan sirri ne ko dai wani anya ne daban? To na biyu kuma ne wanda kuma muna jin Malam Ibrahim Kano yana walwalewa wai kamar ana yayin ma ka sha giya. To lokacin da ka fara shan giyan ya yake gaban Allah ranar tashin kiyama? Shin an jejin ka before ka fara, don wanda ya yi ma sihirin shi ya bar kai deviate from anyan Allah.
Fidda ka cikin hankalinka.
Wannan nan, yeah, wannan nan judgment day nan, wato nan me shi na dai doki credit from time da ka fara shan giyan ne, ko dai in all nan Allah ya jejin ka according, don ba kai ka choose ka sha giyan ba. Wani forces ne ke force ka je ka sha giya. Shi sa tambaya na kenan, Allah ya kara ka.
Man,
kuma akwai
Kaka sauke tukuna, ina son first question da ka yin nan, domin mutane wanda suke sauraron mun Kibla FM su fahimce wannan tambayan. Shin wannan bashin da mai shin ya bari ka shiga ciki domin ya samu an dibiya kan gidan, kuma kana nan kuma ka kasa ka biyan bashin, yana kamar ya fi karfinka ne, ko din ka samu baka kulawa ka je ka biya wannan bashin nan?
In ka samu wallahi baka kulawa. Kana ganga kuɗin amma baka
Sai ka shiga wani haraka daban har kafin ka zo ka farka ya duki hannun shi ya zo dibiya kan gidan.
Haka nan.
Very interesting tambaya. Mun gode maka ƙwarai dan wa Malam Muhammad, wato Awal da yake daga Netherlands. Malam Na'am, ya inda oh yana so ya kara wani magana ne, to inda haka ya sake kira ya so mun bashi da mai karkare kafin mu kulle phone lines na Malam Ibrahim Kano. Wannan tambayoyi guda biyun nan a yi mana bayani. Na'am.
To, tambayar shi ta farko da ya ce wai mutum sai ya baka bashi kuma ka zo ka kasa biyawa, daga baya kuma izo ya mallake gidan naka. Wasu mutane sukan yi irin wannan ƙetar. Idan ya baka gida a yanzu, ya baka bashi ka je kai wani abu, to tunda yana son wata kadara taka, to maza maza sai ya tafi gurin malamin shi, sai ai ta mai wasu addu'o'i ana mai yanda ba za ka iya biyan wannan kuɗi ba. Ƙarshe kai da kanka ma ka ce na bar ma gidana na gu kaza, ta kamun kaza, ka karɓa kawai. To akwai waɗanda suke irin wannan mugunta. Akwai wanda kuma kai da kanka da ka karɓi bashin kai kake jawo kanka.
In ka samu sai ka ƙi biya, kuma kana sane ba abin da aka yi maka. A kowane shi yake sa kanshi a wannan matsala, ya tsaya yana sakaci, yana ji yana gani, ya ta shirme da kuɗin, yana kashe su a banza.
Amma ana yayi maka kuma domin ya bar kai sakacin ka ki kulawa da shanin bashi.
Bai damu da kadara. Eh, Akwai wanda zai ma hakan sihirin, ya barka kai sakacin ba za ka biya ba, yana sane kuma.
Ana yayi.
Yanzu Malam Fuad, misali zan baka. Kaga yanzu mutane sun kai wani mataki a nan Afirka, idan suna aikin gwamnati ko a ofis ko a wani guri da mata, Malam Fuad, mutum yakan ɗauki macen da ike so, in tana kama kai sai ya kai sunanta gun boka. Wallahi in ya kai ta gun boka, Malam Fuad, sai kaga ya koma yana zina da ita.
Ba ta san ma yana yi ba, ita dai da ya ce zo a yi, she ta tafi a yi.
Kullum mata je ofis ɗin shi kurum su tafi inda yake so.
Ah, wannan sihiri.
Kaga sai tambayar shi ta biyu.
In matan wani ne kuma office za ta yi mata haka nan, ta dawo gida.
To ba ta iya da ba, ai ba za kuma ta iya faɗa ba, ya riga ya mata magani.
Shi yasa in abin in an yi ma daga can ta zo ba ta gama mai gidanta ma kaman wani abu ya faru.
Yauwa, sai dai kawai dai ta dinga kama 'ya'yan da ba nashi ba gida, ana ca ba sa kama da shi.
Eh, kaga wani ya gashi nan wani gajere sai zo a fi yaro kuma mai tsawo, she fara kuma yaron kuma ya fito wani da siffan da yake ba shi jikin matan ba, ko da ka Allah na yayi, amma irin wannan abin yana kawo shakku cikin zama aure sosai sosai sosai. Eh, yana kawo shakku.
Sannan sai tambayar shi ta biyu, wai idan mutum yi haka, to ai dama an ce an ɗauke alƙalami daga mutane kamar mai bacci da mahaukaci. To abin da nake so mu fahimta, idan mutum ya haukace haka kurin kwakwalwar shi ta taɓa, Allah ya ɗora mai ciwo, da sallah da azumi da komai Allah ya ɗauke mai, duk abin da ba za a sa mai zunubi.
Kibla FM. Kibla FM.
Zero kawai.
Wanda aka fidda shi cikin kwakwalwan shi.
To Eh, to idan wani ya zo ya taɓa kwakwalwan mutum ta mugunta, ya ma sihiri, ya lalata tunanin mutum, ya koma shaye-shaye ko zinace-zinace, to duk zunubin da wannan mutumin ya je yi, shi wannan mai sihirin za a ɗora.
Yana make sense, gaskiya ne. Gaskiya ne.
Kuma duk aikin alkhairin da shi wannan mai shan giyar ya je yi, za a rubuta masa aikinsa na alkhairi, zunubin kuma a rubuta shi wancan.
Nan ganga ko wani babban magana nan gawo. Wani babban magana ya shigo cikin kaina. Amma wannan maganar nan na bar shi yanzu tukun. Zuwa gaba muka sake dawowa na shiga wurin nan. Don Malam Ibrahim Kano ya ce, wai mun yi ƙoƙari kafin mu ci gaba da wannan tattauna mun buga wannan maganan da yin ga mun buga wannan wurin nan domin mu san inda muka ajiye maganar mun nan. Malam Ibrahim Kano, Kibla FM, muna maka godiya ƙwarai da ka zo ka join mu ka muna wannan bayani masu tsada. Ina so ka ɗauki minti 1, 2 ko 3 ka yi muna magana na ƙarshe, sannan ka sallama da mutan duniya a wannan lokacin. Bismillah.
To, bismillah rahmanir rahim. Da farko ina jan hankalin mutane akan su ji tsoron Allah. Duk wani abu da kake nema ko kake so ka samu, to Ubangiji ya riga ya rubuta maka zai same ka ko kuma ba zai same ka ba. Sannan duk abin da kai haƙuri, ba sai ka je ka yi shirka ko kai tsafi ba, Ubangiji zai cin maka, zai biya maka shi in ka roƙe shi. Duniyan nan ba ta da tsayi, yar kaɗan ce. Don haka duk mutumin da ya zo ya cutar da wani, shi ɗin ba zai zauna a duniya ba, zai tafi ya batta ne. A yi haƙuri a ƙaurace wa duk irin wannan mugayen abubuwa, sai Ubangiji ya ji kanmu mu duka. Ina yi wa kowa fatan alkhairi, kuma ina yi wa fatan waɗanda Allah ya jarabce su da wani ciwo, Ubangiji ya yaye musu. Allah ya ba da nasara a cikin dukkanin abin da aka sa a gaba. Allah ya faranta mana da mu da kuku duka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah wa barakatuh. Mun gode Malam Ibrahim Kano da ya zo ya join mu. Very educative, very very educative program ne. Domin ya karatar da mu ƙwarai, ya fahimtar da mu, mun gane abubuwa da dama, kuma ya saba yi, field shi ne, aikin shi ne. In ya zo wurin a yake miyagun wato aljannu, sihiri da sauransu nan, field shi kenan, nisa da kusa ana shigo mishi, yana Wato ya kan wannan abubuwan, sannan kuma ya samu lokaci kuma ya zo kan Kibla FM yana bayani kuma yana ansa wato tambayoyi kuma. Ba abin da za mu ce mishi shi mu ce mun gode, Allah ya saka mishi da alhairi. Website na Kibla FM shine www.kiblafm.com. Ku log on kan wannan site, akwai shirye-shiryenmu a kan wannan site, ko kuma mu da ake a ɗauka a yi kira in mutum kana da wani tambaya ko wani guntun karin bayani, in an ba da dama za ka kira ka zo ka fada. Kuma ku subscribe YouTube channel na Kibla FM, ku danna notification. Until our next presentation, na ma dukan ku sallama na musulunci, ina ce muku peace.